Duk wanda ya zama bai yadda da Almasihu ba, to baya daga cikin musulmi. Sharaɗin musulunci ma sai ka yadda da Almasihu sannan ka zama musulmi.
Haka yake.
Sannan
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Mun ci karo da wani saƙo wato wanda ya haya ɗan masussuka yake aikawa zuwa ga al'umman Kiristoci. Saƙo ne wanda yake wato yana cike da ruɗani. Abin da ya haɗa masussuka ya faɗa ba cewa muke ƙarya ya faɗa ba. To amma duba da cewa shi ɗin ba amintacce ba ne a fage na addinin Musulunci, dole mu biyo bayan saƙon da fashin baki da bayani, domin gudun kada Kiristoci su yi wa fahimtar tashi ko maganar tashi mummunar fahimta. Kuma duba da cewa Kiristoci sun ɗauki wannan saƙo nashi suna ta yaɗawa a cikin shafukansu don su nuna cewa su ma fa ashe suna da wani matsayi kenan a cikin addini. Kuma suna ruɗuwa da cewa wannan ya nuna cewa musulmai su ma sun yarda da Annabi Isa irin yadda su ma suka yarda da Annabi Isa. Don haka akwai buƙatar a bambance irin imanin su da kuma irin imanin da mu musulmai muka yi kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mutum ne wanda suka aminta da shi, dukkanin abin da ya faɗa suna zaton cewa shine addinin musulunci. Da haka za su iya ɗaukan saƙon a matsayin cewa kowane musulmi yana da aƙida irin tasu game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Domin a cikin saƙon nashi na ta maimaita cewa dukkanin musulmi sun yi imani da Almasihu. Haka ne, kowane musulmi kafin ya zamanto musulmi sai ya yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sharaɗin zamantowarka musulmi shine kai imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To amma wani irin imani ne Ubangiji yake nufi? Na farko, al'ummar musulmi mun yarda cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawa ne na Allah. Ba mu ɗauke shi a matsayin Allah ba, ba mu ɗauke shi a matsayin ɗan Allah ba. Don hasali ma farkon abin da Annabi Isa ya faɗa ya fito daga bakinsa lokacin da aka haife shi shine kalmar inni Abdullahi ataniyal kitaba. Ni bawan Allah ne, Ubangiji ya bani littafi, waja'alani nabiyya, kuma Ubangiji ya sanya ni na zamanto annabi. Ubangiji ya faɗa cewa in huwa illa abdun an'amna alaihi, Annabi Isa ba kowa ba ne face bawa wanda muka yi ni'ima a gare shi, waja'alnahu mathalan li bani Isra'ila. Muka sanya shi Annabi Isa ya zamanto babban misali ga banu Isra'ila, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. A wani waje Allah ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo wanda manzanni sun shuɗe gabanin zuwansa. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa ta kai mataki na siddiqa. Allah ce kana ya'kulani ta'ama, su biyun sun kasance suna cin abinci. Ko tun da za su ci abinci ya yi nuni ga cewa su ɗin ba alloli ba ne, domin dukkan wanda ya ci abinci zai buƙatuwa zuwa gaban ɗaki. To ko wannan ko ba zai yi ba a siffanta Ubangiji da wannan sifa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana wane ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma Annabi Isa da kansa ya yi bayanin wane ne shi. Ya tabbatar cewa shi bawa ne ga Allah, mai bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Har ma a cikin saƙon da ya zo da shi zuwa ga banu Isra'ila, Alƙur'ani ya ba mu labari. Wa qala al-masihu ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Annabi Isa ya ce ya ku banu Isra'ila, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Ya musu gargaɗi cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lalle yadda al'amari yake shine dukkan wanda ya shirka da Allah, Ubangiji ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, matattaransa makomarsa ita ce wutar jahannama. Sannan kuma yana daga cikin aƙidar mu game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine Annabi Isa bai wani addini mai suna Kiristanci ba. Annabi Isa yayi addinin Musulunci ne. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma cewa inna dina inda Allahil Islam. Lallai addini a wajen Allah shine addinin Musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, dukkan wanda ya kwadaito da wani addini da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, sam sam ba za a karɓa ba daga gare shi. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma ranar lahira yana daga cikin waɗanda suka fi kowa tafka hasara. Daga cikin aƙidar mu game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine Annabi Isa ba a gicciye shi ba. Wannan cross da Kiristoci suke ratayawa a wuyansu suna da wata aƙida game da wannan cross ɗin, wanda wannan aƙida ta ci karo da aƙidar da ta tabbata a cikin Alƙur'ani game da Annabi Isa. Suna da awar cewa an kashe Annabi Isa kuma an gicciye shi. Allah ya karyata su. Kamar yadda Allah ce wa qauluhum inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah.
Da faɗinsu cewa mun kashe Isa ɗan Maryamu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce da su wa ma qataluhu wa ma salabuhu, samsam ba ku kashe Annabi Isa ba, wa ma salabuhu kuma ba su gicciye shi ba. Allah ya karyata su akan wannan aƙida tasu. Wanda Kiristoci a yau sun yarda da cewa an gicciye Annabi Isa, Allah ko ya ce ba a gicciye Annabi Isa ba. Ubangiji ya ce walakin shubbiha lahum, an dai kamanta musu wani ne mai kama da Annabi Isa, suka kama shi suka kashe shi suka gicciye shi. A yau Kiristoci sun yarda cewa Annabi Isa shine abin bauta gare su, suna bauta masa, har ma suke cewa babu mai saukar da ruwan sama sai Isa. Don haka shi yasa idan suka shiga cikin fitina, suka shiga cikin wani bala'i, ba sa kiran kowa sai Jesus. Yayin da mu kuma musulmai aka ɗabi'antar da mu, aka bautar da mu kan cewa in mun shiga cikin musiba babu wanda ya dace mu kira sai Ubangiji, wato Ubangijin Annabi Isa da kuma Nana Maryamu. Da haka shi yasa muke so mu tabbatar da wato wannan sako na Yahaya ɗan Masussuka da ya tura wa al'umman Kiristoci cewa sakonsa haka yake, amma fa ku fahimci saƙon da kyau daga bakin al'umman musulmi ba daga bakinsa ba. Domin Yahaya ɗan Masussuka baya wakiltar musulunci a ko'ina. Yahaya ɗan Masussuka yana wakiltan ku ne, don haka mu mun ɗauke shi a matsayin mutumin da ya zo ya sa rigar musulunci don ya ɓata addinin musulunci da bakinsa. To amma dai ku sani mu a wajenmu muna kiran ku ku zo ku fahimci wane ne Annabi Isa daga Alkur'ani mai girma. Da haka Annabi Isa ba wato ba Allah ba ne kuma ba ɗa ne ga Allah ba, domin shi Ubangiji ya faɗa cewa lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Har ma a cikin Alkur'ani Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Wannan aya Ubangiji ya ce mu karanta muku, kada ku yi shishshige ku wuce gona da iri cikin sha'anin addinin ku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku faɗi komai game da Ubangiji face gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo na Allah, inji Ubangiji subhanahu wataala. Wala taqulu thalatha, kada ku ce lallai Allah ɗin uku ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce innamal masihu Isa wato innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Ubangiji ya ce ruhi ne daga Allah kuma kalma ce da Allah ya jefa zuwa ga Nana Maryamu. Ubangiji ya ce fa aminu billahi wa rusuli, don haka ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wala taqulu thalatha, kada ku ce alloli uku ne. Wannan ita ce kalmar da Alkur'ani ya ce mu faɗa muku, ba wai kawai mu ce da ku babu musulmi sai da babu wani musulmi wanda bai yi imani da Annabi Isa ba. Ba haka kawai za mu faɗa muku ba, sai mun ƙara muku da bayanin wane ne Annabi Isa a cikin addinin Musulunci. Don haka Annabi Isa manzo ne zaɓaɓɓe cikin manzannin Allah, bawan Allah ne zaɓaɓɓe cikin bayin Allah, mai matsayi mai muƙami wanda muke girmama shi. Dukan wanda bai yarda da Annabi Isa a bisa wannan mataki da muka faɗa ba, samsam ba zai taɓa zamantowa musulmi ba. Da haka mukan zamanto ɗaya ne mu da ku idan kun yarda da wannan shine matsayin Annabi Isa a wajen Allah, bayan kun yarda da Annabi Muhammad a matsayin shine manzon Allah na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka mu abin da aka ce mu faɗa muku shine Annabi Isa ba Allah ba ne. Domin Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryama. Dukkan waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzo ne na Allah, ba Allah ba ne kuma ba ɗa ne ga Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka mu ba mu yarda da wannan sako da ya haɗa masa suka mika muku ba, don haka muke son mu biyo saƙon da gyara don ku ji wato bayani daga bakin masu addinin, wato mu al'ummar musulmi kenan. Amma ya haɗa masussuka ba wakiltar musulmai yake ba. Wannan shine matsayin Annabi Isa a musulunci, wannan shine matsayin Annabi Isa a musulunci. Bai wuce ka ce kamar Annabi Adam ba, inna ma mathalu Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam ne, ya halicce shi daga turbaya, sai Ubangiji ya ce da shi ka kasance, Annabi Adam ya kasance. Haka shi ma Annabi Isa Ubangiji ya samar da shi ne ta hanyar ya kasance kuma ya kasance, wanda shine wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Kalma ce ta Allah da Ubangiji ya jefa ga Nana Maryamu, wanda daga nan ta ɗauki cikinsa sannan kuma ta haife shi. Da haka wannan shine abin da nake so na isar da saƙo a taƙaice a cikin wannan gajeren lokaci, a duba da saƙon ya tafi yadda ya dace sannan kuma a fahimci saƙon yadda ya dace. Da haka mu a wajenmu Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa manzo ne, bawa ga Allah, zaɓaɓɓe cikin bayin Allah. Allah Ubangiji ka datar da mu gaskiya ka ba mu ikon bi, Allah ka nuna mana ƙarya da barna da ɓata ka ba mu ikon ƙaurace masa.
Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.